Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha taku mai albarka, tashar da take kawo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. A yau ma za mu leƙa wato Jamhuriyar ta Nijar, a inda gwamnatin Faransa ta fara tattaunawa da sojojin mulki domin yiwuwar janye sojojin da ke girke a Jamhuriyar Nijar. Sojojin Faransa dai su 1,500. Sojojin mulki a Nijar sun buƙaci wato ƙasar Faransa ta fice da sojojin nata daga Jamhuriyar ta Nijar. Har ila yau kuma sojin mulkin Nijar sun buƙaci Sylvain Itte, wato jakada na Faransa a Nijar, da ya fice daga ƙasar, a inda 'yan ƙasar suka gudanar da zanga-zanga na kwanaki 3 domin ficewar waɗannan dakaru da ma wannan jakada na Faransa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za mu kawo maka rahoto na musamman kan makomar tsaron Nijar idan dakarun Faransa suka fice daga ƙasar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugabannin mulkin soja a Nijar sun ce za su fara tattaunawa don ganin janyewar dakarun Faransa cikin sauri daga ƙasar. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda sojoji suka naɗa, ya kuma ce akwai fatan za su cimma yarjejeniya da ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO. Masu zanga-zangar nuna goyon bayan juyin mulkin sun nemi buƙatar sojojin Faransa su fice daga ƙasar ta Nijar bayan da Faransa ta ƙi amincewa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Ba a dai san wane ne ke jagorantar tattaunawar da Faransa ba. Firaminista Ali Zeine ya tabbatarwa da manema labarai cewa dole ne jakadan Faransa ya bar ƙasar. Ya dage cewa ci gaba da kasancewar Faransa a ƙasar haramtacce ne bayan da sojojin suka kawo ƙarshen dangantaka a ɓangaren tsaro da Faransa. Faransa, wadda ta yi wa Nijar ɗin mulkin mallaka, ta ce shugaba Muhammadu Bazoum kaɗai ta sani a matsayin halastaccen shugaban ƙasar, ba sojojin ba. Jagororin mulkin sojin na cikin matsin lamba daga ƙungiyar ECOWAS tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Sojojin sun sanar da cewa za su riƙe madafun iko har na tsawon shekaru 3 kafin su mayar da mulki hannun farar hula, abin da ECOWAS ta yi fatali da shi. Ƙungiyar ta yi barazanar ɗaukar matakin soji domin dawo da shugaba Muhammadu Bazoum kan mulki muddin tattaunawar diflomasiya ta ci tura. Sai dai rahotanni na cewa China ta nuna yunƙurin shiga tsakani domin ganin an samu hanyar warware rikicin. Nijar za ta iya kare kanta ko babu sojin Faransa? Masana da dama dai na mayar da martani kan wannan dambarwa. Wani mai bincike a wata cibiya mai suna International Center of Study and Reflection on Sahel da ke Faransa, wato Dr. Seidik Abba, ya ce ko da a ce Faransa ta janye sojojinta daga Nijar, ƙasar tana da ƙarfin da za ta kare kanta. Ya ce batun janyewar sojojin Faransa daga Nijar lamari ne mai daɗi ga ƙasar, inda ya ce da tun da farko tattaunawa aka yi maimakon shiga takun saƙa. Sai dai ya ce za a ɗauki tsawon lokaci kafin dakarun na Faransa su fice daga ƙasar, saboda a cewarsa akwai kaya da dama da za su ɗauka kafin su fice. Ya ce dukkanin kayan aikinsu an dawo da su Nijar bayan ficewarsu daga Mali. Dr. Sadiq ya ce ko da lokacin da sojojin Faransa suka fice daga Mali sun ɗauki tsawon watanni 6. Ya ce kafin dakarun Faransa su fice, sai an zauna an tsara yadda ficewar tasu za ta kasance tsakanin ɓangarorin biyu don ganin ba a samu tarnaƙi ba ko kuma shiga gaba da juna. Yaya makomar tsaron Nijar zai kasance idan sojojin Faransa suka fice? Dr. Seidik Abba ya ci gaba da cewa ficewar sojojin na Faransa ba zai kawo wani tashin hankali ga Nijar ba, saboda sojojin ƙasar sun yi koyi yadda ake yin yaƙin tawaye. Yanzu Nijar za ta haɗa kai da ƙasashen Mali da Burkina Faso waɗanda za su taimaka wa ƙasar ko da sojojin Faransa sun bar ƙasar. Babu wani tasiri da hakan zai yi, in ji masanin. Ya ce Nijar tana da yawan makaman yaƙi waɗanda za su taimaka mata wajen kare kanta ko da dakarun Faransa sun tafi.
Masanin ya ce tun lokacin da Shugaba Muhammadu Bazoum yake ƙasar ta sayo jirage marasa matuƙa inda ake jiran isowarsu. Sannan kuma ya ce kayan za su taimaka wa ƙasar matuƙa wajen yaƙi da masu tada ƙayar baya da suka addabe su. Sannan ya ƙara da cewa ko Faransa ta tafi, Nijar za ta iya sayan makamai daga wata ƙasar, don haka za ta iya kare kanta yadda ya kamata. Dr. Abba ya ce da wuya ficewar Faransa ya sanya wasu ƙasashe su ma su bar ƙasar, saboda kowa da manufarsa da kuma abin da yake so. Mai binciken ya ce idan ana so a samu mafita kan yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel, sai an magance matsalar talauci da rashin gaskiya da kuma samun kyakkyawar shugabanci. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.